Ya nuna mana rana don mu zo mu jajanta ma al'umma bisa ga wannan ibtila'i da ke faruwa a cikin wannan yanki namu. A kowa ya sani wannan al'amari ya dami gwamnati ayin, kuma gwamnati tana iya kayanta domin ganin cewa an kawo ƙarshen wannan al'amari. Muna kira ga al'umma a cigaba da addu'o'i na fatan alkhairi da kawo ƙarshen wannan abu. Ita kuma gwamnati tana nan ta yi iya kayanta, kuma muna da tabbaci insha Allah wannan da ƙaramin lokaci wannan al'amari zai kawo ƙarshe in Allah ya yarda. Mun tsaya ne da ku.
A mun zo nan garin Sakajiki ne domin mu isar da saƙonmu, saƙon mai gidanmu da saƙon gwamnatin jihar Zamfara. Dr. Dauda Lawal ya aiko mu da mu zo mai maku jaje, mu nuna baƙin mu cikin mu da ku na da tare da ku na abin da ya same ku ya same mu, kuma mai maku gaisuwar rasuwan bayan Allah da Allah ya karɓa ga wannan abin da ya faru shekarun jiya mutum huɗu. Muna musu addu'a Allah ya ji kansu, Allah ya amsar da su, Allah ya sa su huta. Mai gida gwamna da gwamnatin shi sannan yake ga abin da yake faruwa a nan jihar Zamfara na kowane lungu, musamman abin da ya faru nan gari na Sakajiki. Ba abin da za mu yi bayan mu koma ga Allah har mu hakku mu dogara gare mu roƙe shi ya kawo mana sauƙi ga ƙarshen wannan abu. Duk wani mai wata magana ya san wanda za a yi ko ya ga wata kamata a yi kaza, ba mai wata dubara, dubara ta koma ga Allah. Domin kuwa kamun mu zo shekaru da yawa suna nan suna yi, an sa kowace dubara, musamman wanda aka yi ta ƙarshe tasu ɗaya, biyu, uku ta cewa a yi sulhu, a yi sulhu. Mu mun zo mun ce ba a sulhu, kuma dalilinmu shi ne ilimance muke kawo sulhu. Faɗa na da kai abin da mun haɗa wuri guda, wani ce wani ya wani da wani abu ne na jayayya, shi ke kawo sulhu. Wannan ba shi ba ne, wannan tasowa aka yi, baka san da mutum taso ba ya zo ya cin ma gida, baka shirya ba ya zalunce ka, ya bige ka, ya kashe dan uwanka, ya kwashi kayan ka, ya ƙone ba gida. Tun da ka sulhu ba za ka kira kai sulhu da shi, ka ma san suna nai ko ka san da to balle ma ka zo ka kira shi koyi sulhu ya faɗa ba da hinda kai mai halin kai mai babu. Kuma wannan zalunci waɗanda kai ne in sun kai yau ban da gobe suna zuwa bukuyin garin mu su yi shi, jibi su je wasu musu yi ƙasar Kebbi. To da wa za ka sulhu? Ba maganar sulhu, duk dubarar da muka yi wanda ma koma ga Allah ta roƙonsa da kare kanmu shi za mu yi. Allah ya cece mu, Allah ya isa muna, Allah ya iya muna. Kuma mun tabbatar da zalunci bai tabbata. Za ka jama'a na Sakajiki da kewaye mai yin hankuri, mu ƙara hankuri. Abin da muka yi kenan, sai mu kuma mu ta dubaru da Allah ya ba mu ta kawo a jami'an tsaro. Shekaran jiya mai gida ba ya nan, amma ana faɗa mana irin sakewar da suka yi ta bayan sun yi kwana ɗaya suka dawo da biyu. Take nan umarci shugaban sojoji ya kawo soja 40 a nan gari, ko muka ba su duk abin suke buƙata don su zauna wasu daga ko'ina. Na tabbatar da sun shigo ko kuma za a kawo su. To tuna suna nan kuma abin da muka yi kenan, sai kuma zo irin haka mu zo muku jaje, ko mu koma ga Allah, muna neman Allah ba mu sauƙin wannan abu. Jama'a Sakajiki, Allah bai da alheri. Waɗanda suka rasu ba wani abu ne na sai mun yi shela. Abin da Allah ya hore gwamnati ya kama waɗannan iyalan na mutum huɗu na abin za su ɗan yi wanka da shi, kuma Allah ya ji kashi, Allah ya amsar da shi, Allah ya amsar da su gaba ɗaya. Mun gode, mun gode sarki, a ba mutane hankuri, a ƙara hankuri kuma a ƙara dagewa. Mun gode ƙwarai. Suka rasu za a same shi ta hanyar speaker, kuma speaker zai ba da shi ta hanyar local government chairman in Allah ya yarda. Kuma an zo da shi ba wai za a je a dawo ba ne, a yi hankuri.
Ne daban-daban domin jajantawa da kuma ta'aziyya ga abubuwan da suke faruwa. Wanda gajiya na sanan cewa zan shigo garin Kanwa in yi ta'aziyya da jaje, kuma in je Magarya, in je gidan Ɗan Zara kamar yadda muka tsara.
Cikin ikon Allah, ko da ni magana da shi mai mataimakin gwamna, ya ce ai mai daraja gwamna ya riga ya ba shi dama a yi wannan zagaye. Da haka mu yi haƙuri, insha Allahu shi ma mai daraja gwamna zai shigo cikin garin Kanwa da kanshi, yawa al'ummar garin Kanwa jaje da kuma ta'aziyya akan wannan ibtila'i da ya faru gare mu. Wato mai daraja mataimakin gwamna, kamar yadda kake gani, kwana 2 ko 3 da suka gabata, wannan gari mai albarka mun samu labari cikin dare cewa ga 'yan ta'adda sun shigo kuma sun tara al'umma a cikin wannan gari, suna son su kwashe su. Wanda ni da kaina na kira brigade commander, kuma na kira shi Major Hussaini daga nan Ƙaura. Sannan muka yi magana da shi Bello Hassan, shi ma ya ɗauki waya ya kira shi. Cikin ikon Allah waɗannan mutane sun kawo ɗauki. So ba dan zuwansu ba, gaskiya da mutane da za ta yi da su cikin wannan gari, to Allah ɗaya san iyakarsu. To cikin ikon Ubangiji, ko da suka zo, shigowarsu wannan gari ya sa mutane kusan fiye da 100 suka yi escape akan wannan abun nan ɗin. Dan sun tara su aka ce nan. Amma shigowarsu, cikin ikon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya tseratar da su, suka ɗauki mutum bakwai wanda already sun riga sun tura su, sai suka wuce da su. So wannan kamar da kuka gani, tawagan ta zo ne musamman domin ta jajanta wa al'ummar wannan gunduma ta Kanwa, ba wai cikin Kanwa kaɗai ba, da dukkan ƙauyukanta akan abubuwan da suke faruwa, tare da ta'aziyya ga 'yan uwanmu guda biyu da aka kashe. Mu ɗauka cewa nan lokacin su ya riga ya yi, ba magani, ba mu da wata hikima ko dubara za mu kare. Dukkan mu nan mamata ne, kuma lokaci muke jira, kuma da kowane inda Allah subhanahu wa ta'ala ya hukunta zai tafi. Don haka mu ɗauka wannan Allah subhanahu wa ta'ala shi yake da su, kuma ya fi mu son su, ya karɓi abin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa. Kamar yadda muka faɗa, kuma mai babanmu ya sha faɗa cewa insha Allahu yana akan bakansa na kawo zaman lafiya a wannan jiha, to muna nan a kanta. Magana da ya yi na cewa bai da dalili na cewa zai je sasanci ga wasu mutane waɗanda ba a san manufarsu ba, wai da zumman zaman lafiya ko kawo zaman lafiya a jihar Zamfara, shi baya kan wannan tsari, ko muna tare da shi kuma akan wannan matsayi yake har gobe. Don haka muna mai tabbatar muku babu magana ta sulhu da waɗannan mutane. Sannan ba mu yadda ba ko ba mu aminta ba ko ba za mu bari ba, wallahi tallahi duk wanda muka samu da hannu a cikin al'umma ana zaune tare da shi yana ba da bayanai na sirri ga mutanen nan, to mu muna mai tabbatar muku nan da kwana kaɗan za mu yi doka cewa duk wanda aka samu da wannan hukuncin su kisa ne kawai. Kowaye, kowaye, kowaye aka kama da ba da bayani na sirri ga waɗannan miyagun mutane, to za mu yi doka cewa da an kama shi kisa ne. Magana wai a kai shi a ɗauri ko a wani abu babu ta. Don haka babu magana sulhu. Kuma mai daraja gwamna bisa ga hoɓɓasa da yake yi na kawo zaman lafiya, yanzu haka mun samu additional mutane waɗanda aka turo ko kuma personnel ko kuma ma'aikata da za su zo domin yaƙar waɗannan mutane. In Allah ya yarda ba da jimawa ba, in Allah ya yarda za mu samu zaman lafiya. Kuma yadda malam ya yi addu'a, insha Allah za mu yi noma a gonakinmu insha Allah. Muna godiya mai daraja makaddashin gwamna, muna godiya da wannan karamci. Al'umma da garin Kanwa suna godiya, kuma Ubangiji Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. To, a nan dai zan tsaya, yi da ƙarin bayani daga shi ainihin babanmu, muƙaddashin gwamnan jihar Zamfara, wato Malam Mani, za ku ji daga gidan shi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuke ba wannan gwamnati ba kowane ake ba da shi gaskiya. Kuma bai rasa martaba da shi kanshi mai ilimi ne, kuma ya san haka ake yi duk inda an ka adda hali kuma inda adda dama. To an kaɗai ana saka da alheri. Na so kwamishinan local government na nan, kai adda yuƙa, kai adda nama. Da nama. Domin kai adda gwamnan jihar Zamfara, kuma kai ke da kwamishinan local government.
Kuma kai ke da mai ba da shawara akan masarautu duk 'yan Gusau ne, local government. Shi ma mataimakin wani gehe ya zama ɗan Gusau. Don kwanaki nake ba taimako ba. Mai girma kwamishina, abinda sarki ya ce in faɗa a madadi ne, don ko gida ɗan malami nake ba sarauta na gada ba, ina da mai ba da saƙon sarakuna. Sarki ya ce wallahi yana ba da goyon baya da shi da mutane ne 100% ga shirin gwamnati, musamman tara kuɗi da duk wani abubuwan suke yi. Motar ba suke magana nan su ma na gyara ta ɗaya ta yi amfani. Na yaba su wannan, ba ko ina ake da wannan kishi ba. Amma mashin da ya soka mana wanga abu da record ba. Mashin. Actually, we asked your commander to send gentlemen like you here in order to guide and protect people here in the country. We appreciate seeing you here, and we hope you are here to do the job you are asked to do. We are praying to God throughout of you are staying here, God should protect you, should guide you throughout of your staying here. And we believe with you here, people of this area will be but inshallah be protected. So we thank God, and we, on behalf of the state government, we are happy to see you here, and we want you to be here actually to assist our people. So thank you very much.
Thank you, sir. Hey, hey, forward! Sir, at the end of your address, may I have your permission to carry on with the troops, sir?
Carry on.
Tonight is.
Thank you very much.
Thank you, sir.
I'm going ahead.
Thank you, sir.
Ina
Basi, sir, come.
Sarki, ga mutane nan gare ka da ƙasarka. Muna godiya a madadin gwamnatin jihar Zamfara ga kwamandan sojoji, shugaban ƙasa da ya kawo mu, ya kama waɗannan sojoji a wannan gari don su kare mutuncin mutanenmu na wannan ƙasa. Mun sani Allah ke kariya, mun sani duk abin da ya zo gare mu daga Allah ne, amma shi Allah ya ba mu dama mu yi kariyar mu shari'a ce, kuma waɗannan bayan Allah suna daga cikin waɗanda ake sa don su yi kariya. Mun gode muka kawo su da muna neman haɗin kanku gare su da ba da goyon ba da su yi aiki mai kyau. Haɗa mu jama'a gari. Allah ƙara tsare mu. Allah ƙara tsare mu. Mun gode. So please continue doing our good job. Continue doing all what you need to do with this community. God will reward you abundantly.
Amen.
So we thank you very much. We thank you very much.
Parade! Standard eyes! Parade! Shine!
May I have your kind permission after the address?
Go ahead.
Standard eyes.
Allah shi isan muna. Yau gashi mai girma mai gidana gwamna Dauda Lawal Ya takai da ni ya ce maza maza su ga abin da ya faru a farar ƙasa shekaran jiya cikin satin da ya wuce na dalilin amsar mutum 24 bayan Allah da ba su ji ba su gani ba, wasu azzalumai suka je suka kashe su. Ya ce mu zo farar ƙasa mu wuce Ɗan Kurmi da duk inda abin da ya faru cikin wannan sati mai masu gaisuwa da kuma jajen abin da an karasa. A madadin gwamnatin jihar Zamfara, a madadin Dr. Lawal Dare, muna maku gaisuwa waɗanda aka samu wannan matsala suka rasu a dalilin wannan matsala. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamsar da su, Allah sa sun huta. Kuma muna jajen abin da aka rasa da dalilan wannan na tashi nan da nan a rage wani abu duka, Allah shi mai da alheri. Dr. Dauda Lawal ya ce in gaya muku, babu shakka mu koma ga Allah na yadda duk abin da ya zo bawa da gare shi ne. Kuma ya ce in gaya muku, addu'o'in da aka saba yi mana ake yi mana a ci gaba, za mu yi nasara cikin ikon shi.
Allah shi ba mu ita baba.
Ma'ana cikin ikon Allah.
Allah shi ba mu ita.
Inda yake cewa in faɗa har yanzu yana nan kan makwahinai, ma'ana waɗannan bayi azzalumai da ke faɗa da mutanenmu babu ji ba gani, ba aikin Allah ne suke yi ba.
Gaskiya babana.
Ba bauta Allah ne suke yi ba, zalunci ne suke yi. Don haka ga bai yarda da maganar sulhu ba har gobe. Ba mu da maganar sulhu da su, domin fahimtar mu sulhu tana shigowa wajen jayayya da rashin yadda da ganin wane ya taɓa kayana, ni ma na taɓa kayan shi. To wannan dare guda suke tasowa, ga kai mamakin ma daga ƙasar Birnin Muga suke biyo hanya su zo ƙasa Anka ko su ƙasar Murdo su yi wannan zalunci. Ba ka san ma suka fito ba ka ce a nagari kaza ne, to da wa za ka sulhu? Da wannan muke cewa hanyoyi na Allah yawa gare su nan maganin duk abin da ya ga dama. Allah muna roƙonka ka yi amfani da ikonka ka karya mana waɗannan mutane.
Amin.
Allah ka isar muna.
Amin.
Allah ka isar muna.
Amin.
Kuma muna roƙon Allah ya ƙara kare mutuncin mutanenmu.
Amin.
Dukkan abin da mun rasa na shekaru da Allah kamar kai mana da shi na alheri.
Amin da yasa annabi.
Da wannan nake cewa a mutanen fara ƙasa da Zanoka da Akuzo, muna muku jaje. Kuma kamar ku sani ne, ba mu iya mai da abin da an rasa, kuma ba mu iya mai ke da rayuwarsu. Mu mata mu kan hanya take ko wasu Allah na iya amsa su.
Allahu Akbar.
Muna muku jaje, kuma akwai saƙo na abinci da Allah ya sa mai gida Dauda ya ce mu kawo mu waɗannan iyalan waɗanda muka samu ragi, wato suka koma ga Allah don lokacinsu da dalilin zuwansu da komai sai da tabbata kamar Allah ya karɓe su. Hakan ga duk abin da aka gani a yi amfani da shi, kuma mu ƙara godiya ga Allah. Akwai abinci, akwai 'yan kuɗin cefane ga iyalan waɗanda suka rasu kawai. Saura kuma muna ƙara ba da hankuri, muna ƙara ba da hankuri, muna ƙara ba da hankuri ga wanda muka samu kanmu. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Muna fatan Allah ya karaye mu, kuma Allah ya ba mu nasara ga dukkan lamuranmu. Da wannan nake cewa Allah dai shi ke ba da komi, kuma gare ake nema. Mun dogara gare gwamnatin Dauda, ta dogara gare shi, ta san shi ka yi. Don haka mun bar komi gare mun yadda shi ka yi. Allah ka yi mana wannan aikin da muke so, wanda muka so mu rabu ga bayan Allah azzalumai, Allah ka isa muna.
Amin da cizo arziki.
Mun gode ƙwarai da mu ce Ɗan Kurbi. Dukkan wanda ya baro ƙauyen shi ko gidan shi ya zo nan, Allah ya saka muku da alheri. Ba shakka kuna tare da mu, muna tare da ku ko dare ko rana in Allah da mun gode ƙwarai. Za mu zo nan ƙasar ba domin ƙasar mu ce, mun sha zuwan tun muna yara, tun muna koyon siyasa, Ko ba a komi muna ta saka kaddan mu zo Ɗan Gulbi mai kwana ɗaya kwana biyu wajen gidan marigayi Alhaji Lawali Ɗan Gulbi, domin shi ne babban abokina kuma tare muka yi siyasa da shi. Wallahi duk wanda ya zo ƙasa ga wannan karo ya san an samu matsala ta rashin walwala. Allah shi isa muna.
Amin, amin babana.
Allah shi isa muna.
Amin babana.
Yau gashi mai girma mai gidana gwamna Dauda Lawal ya takkai da ni, ya ce maza maza su ga abin da ya faru a farar ƙasa shekaran jiya cikin satin da ya wuce na dalilin amsar mutum 24 bayan Allah da ba su ji ba su gani ba, wasu azzalumai suka je suka kashe su. Ya ce mu zo farar ƙasa mu wuce Ɗan Kurmi da duk abin da ya faru cikin wannan sati mai masu gaisuwa da kuma jajen abin da an karasa. A madadin gwamnatin jihar Zamfara, a madadin Dr. Lawal Dare, muna maku gaisuwa waɗanda aka samu wannan matsala suka rasu a dalilin wannan matsala. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamsar da su, Allah sa sun huta. Kuma muna jajen abin da aka rasa da dalilan wannan na tashi nan da nan a rage wani abu, duka Allah shi mai da alheri. Dr. Lawal ya ce in gaya muku, babu shakka mu koma ga Allah na yadda duk abin da ya zo bawa da gare shi ne. Kuma ya ce in gaya muku addu'o'in da aka saba yi mana ake yi mana a ci gaba, za mu yi nasara cikin ikon shi.
Allah shi ba mu ita baba.
Ma'ana cikin ikon Allah.
Allah shi ba mu ita.
Inda yake cewa in faɗa har yanzu yana nan kan makwahinai, ma'ana waɗannan bayi azzalumai da ke faɗa da mutanenmu babu ji ba gani, ba aikin Allah ne suke yi ba.
Gaskiya babana.
Ba bauta Allah ne suke yi ba, zalunci ne suke yi. Don haka ga bai yarda da maganar sulhu ba har gobe. Ba mu da maganar sulhu da su, domin fahimtar mu sulhu tana shigowa wajen jayayya da rashin yadda da ganin wane ya taɓa kayana, ni ma na taɓa kayan shi. To wannan dare guda suke tasowa, ga kai mamakin ma daga ƙasar Birnin Muga suke biyo hanya su zo ƙasa Anka ko su ƙasar Murdo ɗaya su yi wannan zalunci. Ba ka san ma suka fito ba ne ka ce a nagari kaza ne, to da wa za ka sulhu? Da wannan muke cewa hanyoyi na Allah yawa gare su nan maganin duk abin da ya ga dama. Allah muna roƙonka ka yi amfani da ikon ka ka karya mana waɗannan mutane.
Amin.
Allah ka isar muna.
Amin.
Allah ka isar muna.
Amin.
Kuma muna roƙon Allah ya ƙara kare mutuncin mutanenmu.
Amin.
Dukkan abin da mun rasa na shekaru da Allah kamar kai mana da shi na alheri.
Amin da ya sa annabi.
Da wannan nake cewa a mutanen fara ƙasa da Zanoka da Akuzo, muna muku jaje, kuma kamar ku sani ne ba mu iya mai da abin da an rasa, kuma ba mu iya mai ke da rayuwarsu. Mu mata mu kan hanya take ko wasu Allah na iya amsa su.
Allahu Akbar.
Muna muku jaje, kuma akwai saƙo na abinci da Allah ya sa mai gida Dauda ya ce mu kawo mu waɗannan iyalan waɗanda muka samu ragi, wato suka koma ga Allah don lokacinsu da dalilin zuwansu da komai sai da tabbata kamar Allah ya karɓe su. Hakan ga duk abin da aka gani a yi amfani da shi, kuma mu ƙara godiya ga Allah. Akwai abinci, akwai 'yan kuɗin cefane ga iyalan waɗanda suka rasu kawai. Saura kuma muna ƙara ba da hankuri, muna ƙara ba da hankuri, muna ƙara ba da hankuri ga wanda muka samu kanmu. Muna fatan Allah ya kawo mana sauƙi. Muna fatan Allah ya karaye mu, kuma Allah ya ba mu nasara ga dukkan lamuranmu. Da wannan nake cewa Allah dai shi ke ba da komi, kuma gare ake nema.
Mun dogara gare gwamnatin Dauda, ta dogara gare shi, ta san shi ka yi, don haka mun bar komi gare mun yadda shi ka yi. Allah ka yi mana wannan aikin da muke so, wanda muka so mu rabu ga bayan Allah azzalumai, Allah ka isa muna.
Amin da cizo arziki.
Mun gode ƙwarai da mu ce Dan Kurfi, dukkan wanda ya baro ƙauyen shi ko gidan shi ya zo nan, Allah ya saka muku da alheri. Ba shakka kuna tare da mu, muna tare da ku ko dare ko rana in Allah da mun gode ƙwarai.
A zo a hankali, a zo a hankali. A zo a hankali. Allah ya so. A kula da askarawa waɗanda na sa kunya. Wata 7 muna nan wata sai aka yi da ɓarayi. Mu yanzu ba abin da muka so.
Ba shakka muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan lokaci, kuma ga wannan lokaci cikin ikon shi. Ina kira ga 'yan uwanmu na garin Ɗan Ma'aji da duk kewaye cewa gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin Dr. Dauda Lawal shirye muke mu yaƙi wannan zaluncin da ake yi muna. Shi yasa ba mu zauna gida ba, muka hito ganin damana ta fara, mu ga halin da ake ciki. Muna tare da ku dare da rana, kuma abin da ya faru ga makwabtan ƙauyuka irin su Farar Ƙasa da Ɗan Kurmi, muka zo mu wa gaisuwa da jaji kuma mu dubi yanayin ƙasar. Muna roƙon Allah ka sa wannan lokaci ya zama ƙarshe ga wannan ta'addanci. Ba da daɗewa ba in mun ka koma duk abin da za mu yi mu yi domin a shigo ƙasar ga a yi maku yaƙi ku samu dama ku yi noma. Wallahi, wallahi, wallahi duk abin da ya shahe ku ya shahe mu. Idan ba ku zaune lahiya, mu ma ba lahiya muke ba. Idan ba ku samu kwanciyar hankali ba, mu ba mu kwanciyar hankali. Da wannan nake cewa ku ba mu dama za mu isa Ɗan Gulbi, a Ɗan Kurmi mai masa gaisuwa mu sake dawowa. Amma nan garin Ɗan Ma'aji da dukkan ƙauyukan da muka baro za mu kawo tsaro ingantacce da ikon Allah. Kuma na ga yanayin ku, yanayin mu na mayaƙa waɗanda ba zaune suke a gida ba sun fito da musaƙi su kare mutuncinsu. Da wannan nake cewa Allah ya ba ku sa'a, Allah ya kare mu gaba ɗaya, Allah ya tsaya mana gaba ɗaya. So mu isa Ɗan Kurmi da ikon Allah. Na gode gwarai.
Da Allah da Annabi Allah. Yanzu nan wannan fadama muna duk ƙasa gaba inda Allah ya albarkaci fadama ta dankali irin garin. Amma yanzu haka mun hi Mun hi ɗiba tirela 1000 wallahi.
nan muka ci nan muka sha.
Yanzu haka Allah akwai tirela 100 billahi lazi wanda wallahi yanzu hana muna muke ba. Wallahi wallahi. Rantsuwar musulmi babu kage babu kazahi billahi. Mu abin da muka son ta taimaka mana don Allah da jami'an tsaro. Nan gehen garin da an nan ga ƙauyen Ɗan Ma'aji wallahi gari ya yi 20.
Da ka je ke ne an kashe.
Kuma babu awa abin da kilomita guda wanda akwai a nesa. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To jama'a Ɗan Ma'aji, salamu alaikum. Kamar wannan faɗa.
Na'am.
Za ku yi mamakin gani na mataimakin gwamna kuma muƙaddashin gwamna, don gwamnan ya yi tafiya. A ce na taso ma wannan gari da wannan lokaci. Abin da ya faru cikin satin nan a garin Farar Ƙasa da Ɗan Kurmi shi ya ta mana da hankali. Mai gidana ya ce maza in taso in ga yanayin ƙasa. Kuma ga mun taso mun zo ga mu Ɗan Ma'aji. Ina tabbatar muku cewa da ikon Allah yanzu ne za mu kawo jami'ai domin su kare ku.
Allah taimaka mai.
Abin da ya rage kuma kwaikwai mana shine ku ci gaba da yi mana addu'a. Wallahi da kare mu. Mun ga dankalin da kuka ba mu mu kai ma mai gida Dauda. Na muku alƙawarin mai gida Dauda in Allah zai ci wannan dankali. Na zo da saƙo wanda ba cikin jin daɗinmu ba, don kamata ya mu zo gare ku na muna ma sha a muna murna. Amma bisa ga abin da ya faru cikin wannan sati da ya wuce, a madadin gwamnatin jihar Zamfara da kuma mai gidana Dr. Dauda Lawal, ya umarce ni duk abin da na kai ga yau in taso in zo Ɗan Kurmi da Farar Ƙasa domin mai maku gaisuwa abin da ya faru. A nan garin Ɗan Kurmi muna labarin satin da ya gabata da ƙauyuka mutum 22 Allah ya amshi ransu sanadiyar zaluncin da aka yi muna. Haka nan ma ma'aikatanmu NCPC guda biyu Allah ya amshi ransu. Shi sa zama bai gan mu ba ga alƙawarin da mun kai maku na za mu tashi tare, mu kwanta tare, mu zo mu maku gaisuwa, mai maku jaje, kuma mu zo mu dubi hanyar yanayin da ake ciki don zama bai gan mu ba ga kawo jami'an tsaro da mu ga mi aka iyawa da ikon Allah. Na farko muna maku gaisuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamsar da su, Allah sa sun huta. Asarorin da aka yi Allah mai mana da alheri. Allah ba ya zalunci, wasu ka zalunce mu Allah ka isan muna, Allah ka iya muna, Allah ka tsaya muna. Da wannan nake cewa uban ƙasar Ɗan Kurmi da hakimai da duk waɗanda a wannan kewaye a yi mana hankuri a matsayinmu na shugabanni. Wannan tsaro mun gade shi, tsaro mun gade shi ne, muka alkawali za mu inganta shi, kuma da ikon Allah muna kan hanya. Domin duk matakan da muka ɗauka mun fara ɗauka, in kun san shaidan ba zai bar ku ba a yi ta damu ku har zuba mu kai ƙarshe ne ba, har zuba mu yi komi ba, amma ku duba mi mun ka fara yi. Ina iya tunawa ɗaya daga cikin aikin da mun kai a nan Ɗan Kurmi da Ɗan Gulbi na wannan yanki. Lokacin da muka ce za mu ɗauki jami'an tsaro namu mutum 150 kowace local government. Muka aiko takarda, Maru ta ba mu 150, Maru ta ba da 75, gefen ta ba 75 a Ɗan Sadau. Cikin ikon Allah a nan garin Ɗan Kurmi da Ɗan Gulbi, saboda zimmarku da ƙoƙarinku da zamanku maza, saboda ku shiga abubuwan sun kewaye da suka bi ta Bena suka hito Ɗaki Takwas suka taimar su guda 95. Ba suna su ne aka ba mu ba, wai aka ba mu sunayensu suna Ɗan Sadau suna jira mu aiko musu da mota ta ɗauke su. Amma ni a shugaban kwamiti kuma na san yanayin ƙasa ga domin na sha zuwa saman mashin ta Bena ko ta kan iyaka ko ta hanya Unashi in zo garin Ɗan Kurmi. Ni ce waɗannan suka zo garin Maru domin a ɗauke su ba a sa sunansu ba, sun tabbata su a sojoji masu yaƙi. Ban bar kowa ba sai muka ɗauki kowa daga cikinsu. Haka nan kuma wanda an ka raba aka kun ba ku naku.
Duk Zamfara Maru ɗaya an ka ba 275. Cikinsu kuna da 100 da wani abu waɗanda ba su cikin tsarin da aka ce, amma muhimmancin ku da sanin nan tushen abin yake an ka ba ku su. Da wanda nake cewa gwamnati na tare da ku 100 bisa 100. Sa'annan makaman yaƙin da aka zo da su, wasu suna mana ƙaƙo da wasu bala'i akan babu makamai. Wa ya ce? Lokacin da muka zo da makama an kawo waɗanda aka fara kawowa aka raba. Yanzu an kawo makamai ana jiran a kira ne a raba. Akwai jihar da har yanzu ko bindiga guda ba su ba mutane su suka yayi.
Gaskiya ne.
Za ka ga Dr. Lawal ya kamata mu yaba shi, mu yi mai godiya, ko mu san da gaske yake yi.
Gaskiya ne.
Sa'an ƙarshen kalma gare ku mutanen Ɗan Kurmi da ƙasar Maru da Zamfara gaba ɗaya. Gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin Dr. Dauda Lawal Dare da ni mataimakin shi ma ni malamin mana Musamman Mudi. Bisa sanin da mun kawo mutane da muhimmanci, wallahi tallahi in dole rayuwar mu za ta ga zalumai, ba magana sulhu gare mu. Jama'a, salamu alaikum. A iyakan fahimta ta, in ka ji an ce a yi sulhu, gonan gado, gonan gida wanda ka saye, wanda ya saye an ka raba maku, ko mashayar ruwa, ko wani abu mai kamar shi aka zakuwa a ce to wani ka yi hankuri, wani ya ɗauki nan. Ko ma wajen mata da miji an zalunci guda a ce to kai ka yi hankuri, ka zan ka bata abin da ya dace, kuma ta yi hankuri ta yi ma biyayya. Ai shi ne ake sulhu da shi ko? To amma mutum ya zo baka san ma inda ya bullo ba. Kila ɓarawon Kwatarkwashi ne ko ɓarawon Maradun, ya biyo dare ya cin ma gida, ya ƙwace ma kaya, ya kashe ma ɗan uwa, ya zina da matanka. Kuma a ce wai su ake nema a yi sulhu. To idan ma aka ce za a yi sulhu, idan aka ce za a yi sulhu, da yake na san ƙasa ga sosai, idan aka ce ma a yi sulhu, to ɓarayin da ke ƙasa ga kayan sulhu da su, dama suna iya tashi ta ƙasar Ɗan Kolo ko ƙasar Kebbi domin su yi sata. To idan suka tafi su kuma na can suka taho nan, kayan sulhu da suka taho nan yanzu? Ba kai sulhu ba. Don haka ga za mu yi tsaye mu yaƙe su, Allah shi ke rayawa, shi ke kashewa. Allah ya isa muna. Allah ya isa muna. Da wannan nake cewa mun ji daɗin wannan zakko da muka ma ganku, kuma ga halin da ake ciki, kuma ba daɗewa ba za mu koma mu tabbatar da gwamnati ta sake turo jami'an tsaro, duk waɗanda za a yi, a yi waɗanda ku samu ku yi noma in Allah ya yarda. Allah ya biya ku. Sai saƙon gwamnatin jihar Zamfara. Saƙon gwamnatin jihar Zamfara. Gwamna Dauda Lawal ya ce bai iya, gwamnati ba ta isa ta biya kowa hasarar da ya yi ba. Amma dai mu zo mu yi gaisuwa ga 'yan uwanmu na wannan sati da Allah ya karɓa, su 22 da SCPG biyu. Bayan mun yi gaisuwa, mun zo da ɗan ɗaukin abinci da 'yan kuɗin cefane ga magada waɗannan mutanen. Don haka ga a yi hankuri, a yi hankuri. Da wannan nake cewa uban ƙasar Ɗan Kurmi, na ga mazajenka da bindigoginsu, na ga mazajenka da sungumansu, ne ma na yi kamar in sauko ƙasa a bani sungumi ko bindiga guda in riƙa. Da wannan nake cewa uban ƙasa za a aiko ciyaman da miliyan 1 domin ka ƙara ma waɗannan mazaje don su sha da su je yaƙi. Jama'a, na gode ƙwarai, na gode ƙwarai, Allah saka da alheri. Waɗannan kayan da kuɗin cefane na mutum 24 gami da SCPG da abincin suna hannun local government chairman da tare da ɗan majalisa mai wakilta Anka, da yake ɗan majalisa kuma bai samu damar zuwa ba. To mun gode ƙwarai, Allah saka muku da alheri. Mun ga yanayi, mun ga yanayi tsakaninmu da Allah za mu haɗu game da yanayi kuma za a zo a yi abin da ya kamata. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai.
Ciwon da Ka damu mu, amma duk da haka muna baka haƙuri, ka yi haƙuri mu faɗi kaɗan daga cikin matsalolin da suka dame mu. Your Excellency sir, a wannan mazaɓa ta Ɗan Kurmi muna da ƙauyukan da 'yan ta'adda suka kore, babu kowa wurin ko da mutum guda, sama da ƙauye 19. Ga sunan ƙauyukan gaba ga Your Excellency: akwai Tabanni, akwai Katoge, Daraga, Duhuwa, Kuka Burtu, Tashar Biri, Kurkukusa, Kama, Takketawa, Babawa, Budoni, Uku, Ranko, Gizo, Shanawa, Auda, Tungar Mako, babu da ko mutum guda.
Allah shiga gaba ranka da
Muna da cikin wannan ƙauyuka guda 20 da Your Excellency, hawa yanzu muna da ƙauyuka guda bakwai waɗanda su sun yi sasanci, wasu mutanen su ba su iya zama tare jiya su sun dace a matsayin gudun hijira. Your Excellency, a mazaɓar Sabon Birnin Badaga an kai local gama akwai ƙauye 19, rinjaya mutane su suna nan cikin garin Ɗan Kurmi suna gudun hijira. Your Excellency, a ɓangaren kisa akwai ranar da muka yi jana'izar mutum 21 a garin Ɗan Kurmi, mutane su mutum. Your Excellency, Daraga mutum 30 aka kashe musu, ko jana'izar su samu ba. Your Excellency, Getso, ɗan hayan Getso, Farin Ruwa, rana a guda kashe mutum 66, sun je Kaibe, wasu su samu jana'iza ba. Your Excellency, Katoge, Tabanni mutum 21, Matse Matsi mutum 9, Ɗan Kurmi an kashe 15, an kashe shidda, an kashe huɗu, an kashe biyar, an kashe mutum biyu, lokuta daban-daban. Your Excellency, a ɗauka a biya kuɗin fansa bai lissafuwa, a kore shanu, tumaki, raƙuma, ba su ma lissafuwa, babu adadi. Duk wata hanya da ke fita daga cikin garin Ɗan Kurmi zuwa wani gari, babu inda za ka iya fita kilomita guda hankali. Duk wannan tarin matsaloli, duk tarin wannan matsaloli, a halin yanzu babu wanda ka iya zo gona ta kai ko sassabe, wallahi ko. Wallahi, wallahi, idan za mu kai gobe, za mu kai gobe, ba za mu rasa abin da za mu faɗa muku ba, abin da ka damu mu. Da wannan nake roƙon wannan gwamnati mai adalci da ta kawo ɗaukin gaggawa, a ƙaro mana jami'an tsaro da mota mai feshi ta yaƙi, saboda wallahi kullum muna cikin barazanar shigo 'yan ta'adda cikin wannan garin. Kullum, Your Excellency, dukkan gwamnati da Kebbi duka sun ka jami'an tsaro. Your Excellency, da wannan takaitaccen bayani a madadin kwamiti jama'a mutanen Ɗan Kurmi gaba ɗaya, mun yi muku fata yadda kuka same mu lafiya, Allah mai da ku lafiya cikin aminci. Shugaban gwamnati ta ku, Allah ya sa ku daɗa, ku daɗa, ku daɗa, ku daɗa, ku daɗa.
Dala, jama'a a saurare mu. Shugaban karatu, dawo, dawo. Assalamu alaikum. Ba shakka wannan zuwan namu ya yi unhwani, domin yau ga mu ga ku. A madadin shi mai gidana, na karɓi kukanku kuma na ji duk abin da ke damuwarku. Wallahi tallahi, waɗansu saboda haƙurin da kuka yi ba mu ji su ba. Waɗansu saboda haƙurin ku ba mu ji su ba. Amma wannan na wannan sati da ya faru gare mu na ƙauyuka, ana faɗa mai gida ce maza in taso. Kuma ba fata muke ba, dole mu ci gaba da hulɗa da ku domin mai muku alƙawari. Salin ƙauyukan ga da ya zana, wallahi ba na mamaki a ce duk sun tashi. Abin da ya sa na ce haka, wasu daga cikinsu na kwana, wasu na yini ko wajen farauta ko kuma in biyo ta hanyar mashin ko ta kan iyaka ko ta Mai Rere ko ta Ɗan Umaru in taso Magaringa ko in taso Mada Magami. Saboda hakan ga muna roƙon Allah, Allah ka yi mana maganin duk matsalolin da ake yi. Sa'annan duk koke-koken da ka yi, wallahi tallahi, kamar wanda duk ya san halina kuma na san halin mai gida Dauda, ba abin da yake buƙata gwamnatin gaban yin ya wanye lahiya ya zauna lafiya. Wallahi za mu ƙara ƙarmi da ƙarhin ya za mu yi mu kawo muku ga bukatun da kuka ce domin ya kare mutuncin ku. A Lokacin da yake karanta ƙauyuka, sai tuna da wani gari a da yake ce ma Getso. Sannan sai da Getso take, Getson Kebbi, da kuma ƙetaren kuɗin da mangwarori suke inda aka so nan na halin ruwa, na kwana halin ruwa akan farauta kwana ɗaya, kwana biyu. Don hakan ga na yi da ɗan kaɗe in ta in kwana a kawo. Wani wannan matsalolin na san su. In Allah ya yarda za ku ga canji cikin wani sati zuwa gaba, in Allah ya yarda. Godiya ga ciyaman ɗinku. Ciyaman ɗinku ba zama ba hutawa. Wani bi in ya tashi mun magana har ta kace mai, saboda yana da ɗan ya kaɗan sai hamanya ta hito mai. Don haka ga Allah ya saka muku da alheri gaba ɗaya. Mutanen nan kuma Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Amma addu'a nan sai an saba ana yi, a sami abun gona, a sami arziki wanda ba a yi ba. Da ana koma ga mu dage mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da addu'a, Allah shi isa muna, Allah ya kama muna. Da wannan nake cewa uban ƙasa ɗan Kurmi, mun gode ƙwarai. Kuma abin na faɗa, za mu aiko insha Allah da wannan miliyan da muka alƙawari don a ƙara ma wannan ƙungiyar ƙarfi, kuma za a aiko da jami'an tsaro. Allah ya saka da alheri. Maganar mota an taɓa aje ta nan dama ko kuma to ina in Allah ya yarda ina gayyatar uban ƙasar Ɗan Kurmi da wasu mutum biyu 'yan kwamiti su same ni ofis ranar Monday don mu tattauna kan. Na gode, na gode. Ku ba mu dama za mu wuce ma da mu gode. Hakikanin gaskiya, abin da ya kawo mu gaisuwa ta rasuwa ga abin da ya samu 'yan uwanmu na ƙasar Bilbis. Kamar muka ji muka tabbatar mutum 18 azzaluman da shugaban Bilbis cikin lokaci guda suka yi sanadiyar 19 suka yi sanadiyar komawa ga Ubangijinsu da kuma suka samu rauni. Ba shakka wannan abin ya taɓa mu, ya taɓa ƙasar Zamfara, kuma ya taɓa Najeriya. Kun san dalili? Sunan garin Bilbis, kamar ka ce masaman muri ne a Zamfara ko a arewacin Najeriya haka nan Bilbis. Allah ya ba ku wasu ɗiya da suka yi suna aka yi ta hulɗa da su. Wannan shine sa da ko'ina ana bugun abu ya faru garin sun kira Bilbis ɗin ce haka Allah ya kaddara. So wannan abun ba nan ƙasa ɗaya ba ce, duka an ji abin da ya faru, kuma an san zalunci ne da aka yi shekaru muka gada, kuma ba mu iya kawo da shi sai mun yi tsaye da addu'o'i, domin wannan abun abu ne wanda ka rasa inda za ka kama. Za ka ga mu ce komi, muna muku gaisuwa, muna muku gaisuwa, muna kan mu gaisuwa a madadin gwamnatin jihar Zamfara, a madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal. Allah ya jikan waɗannan bayi, Allah ya rahamsar da su, Allah ya sa su huta, kuma Allah ya kyautata mu. Sako na biyu, mutanen Bilbis, ku yi hankuri da kewaye da duk ƙasar Tsafe. Idan muka duba tarihin wannan abun, fiye da shekara 14, 15 aka fara shi balan-balan, amma dai bai yi ƙarfi ba sosai sai lokacin Honorable Abdulaziz Yari. Honorable Abdulaziz Yari ya zauna ya yi sulhu da duk abin da ya kamata, ya ba da dukiya ga ɗan ta'adda, ya musu komi, amma dai sulhun bai tabbata ba. Aka gangaro aka taho ga ɗan uwansu wanda ya ce shi Bahillace ne, ma Hillani ke yi. Amma da abin da ɗauka ko wani jinsi na iya shiga ciki domin ta'addanci. To amma shi sai ce nasu ya zauna da su, Ya yi duk abin da ya kamata ya yi da 'yan ta'adda, zaton suna iya jaye, amma dai suka kasa, kuma abin ya ƙara ƙaimi lokacin shi, kuma babu dukiyar da ba a ba su. To sai muka zo namu lokaci, mun roƙi Allah ya ba mu don mu yaƙe su, kuma Allah ya ga dama ya ba mu, kuma da ya ba mu, mu ba mu da niyyar zaunawa da su mu yi sulhu. Dalilin mu kuwa, in kana dalili sai ka faɗa mana naka. Shi dai sulhu ga Hausa da na sani wani abu ne tsakaninka da wanda ko da ba ɗan uwanka ba ne, amma muhawara ce, yana so kana so ko kana da yana da, ko ku daidaita ba akan abin da ya zauna mutum guda. Ko rikici ko da kai da matarka, duk ana zauna a yi sulhu, kuma da cizai na ƙwarai ka zaunawa su ba da hankuri a kuma a samu lada. To ni ga tunani na shi wannan cewar da aka a yi sulhu, ko suna ganin sai an yi sulhu, shin ɓarayin wani gari za ka zauna su ka yi sulhu? Shi in ka zauna ka yi da ɓarayin da ai gefen kunan suka ce sun tuba sun bari, su ko ɓarayin da a cikin Katsina in suka shigo sun yi laifi? Ba su yi ba, don baka san su baka yi sulhu da su ba. Kuma ɓarawon Bilbis na iya laihin da ya yi ne ya tashi ya koma ƙasar Kebbi sai ya shekara 2, kuma ya yi laihi kuma ya gane akwai wani dajin zai zo na ya riƙe kuma ya dawo nan. Shi kuma iya dawo kana hana mai ya yi aikin. To ƙarshen magana shi ya ka ƙare kai da ka dogara ga Allah sai ka samu ka ci, da wanda ya saba ɗaukan mutum a bashi miliyan 80, 50, 60, lalacewa haka wasu wanda a baka 200,000. To ya ka ƙare garin duk ba a ba haƙuri anya ko ana bana aikin nan? To kenan babu ƙarshen abin da ya kamata bancin mu bar ma Allah, mu roƙi Allah, mu fuskance su ido da ido, huska da huska. Allah ya ba mu sa'a makalar da su, don zalunci ne ba aiki alheri. Wallahi shi a dalilin mai gidanmu, shi a dalilin mu, shi a dalilin duk wanda ya fahimci menene wannan aikin da suka yi. Ana ƙoƙarin a haɗa su da 'yan Boko Haram. 'Yan Boko Haram ƙirarin su baka bi aƙida su ba ne, kuma an suka zo kashe ka ko ma wani lahani su baka da kayan ka su tafiye su. To wanda an zo an kashe ka, an ɗauke ma abin da a gare ka cikin gida, an ɗauke matanka don a yi zina da su, an ƙone ma gidaje, an zo gari gaba ɗaya ma ana son a ƙone. To shin wani sun huɗu ai? Allah ya ga dama ya ba mu nasara mu ƙare su gaba ɗaya. Allah ya ga dama ya ba mu ƙarfin da za mu yi amfani da shi duk su lalace. Wallahi na san ko da zuciyar da da haka abin yake, don bai da buƙatar komai duniya gurgudu. Ni ma wanda ya san halina kuma ya san abin da ke ga siyasa, bayan da buƙata bancin ɗin mutum ya zaɓa ko ya taimake mu, muga mun zauna da shi lahiya mai mai abin da ya kaso don wata rana ko don gobe. Wallahi ko ruwan mazi a ɗiba akan wanga sulhu a ce sai mun sulhu, ba za mu yadda ba. Sani kuma duk abin da za mu yi don mu kawo ƙarshen wannan abun za mu yi. Kun gani dai shekaran jiya da wata kwana 5 mai gida na Amerika haka ta faru, an ka sake samun salon kawo ma'aikata na su yi gaba da gaba, ba suna can cikin nan suna gaba da gaba da su. To mu roƙon mana Allah, mu roƙon masu Allah su yi nasara. Suna nan sun zo gaba da gaba, yanzu ba wai tara hanya tara hanya ko a jira ba ne. Ɗazu na jo na ya ce can gehe a kawo mota ko a kawo masu jami'an tsaro. Ba magana yanzu a yi jami'an tsaro ba ne su zo su wuce ko su tare. Mun ga bai buge yi, to yanzu gaba da gaba za a yi ƙarshen masu. Ana bala'in ko abin da faru ya faru. Saboda hakan ga mutanen Bilbis, ku yi mana hankuri, ku yi mana addu'a ita an gaba domin mu yi nasara. Da wannan muke cewa ɗan dukin Bilbis da shugabannin gari mun zo gaisuwa ne, Da jaje kuma da saƙon mai gidanmu da Lawal na waɗanda Allah ya amsa su 19. Mun san ba abin da muka iya wani wanda a Allah bai yi ba, sai abin da ya nufa mai yi, kuma abin da muka yi gwargwaro ya zai mu da mu. Bisa ga wannan, mun zo da saƙon abinci da 'yan kuɗin cefane ga mamata, iyalansu su ɗan samu sauƙi zuwa wannan abotar za su yi ta Ubangiji. Kuma muna roƙo ku ƙara mana haƙuri. Wannan gari Bilbis da wannan ƙasa, Allah ya albarkace ku da ɗan ɗa, shi ne ya kira Bilbis. Ko ya shigo ko bai shigo ba, Bilbis da Tsahe na cikin zuciya ta yi. Wallahi yana can, amma aikin da ya kai can ya fi wanda zai zo nan. Kuma dukkan mi kan a zauna lafiya. Idan distinguished senator zai zo na ya kwana biyu uku ko Cahen ba, sai dai ya riga dawo da ya kwana. Kuma the next day ta yi kwana Cahe ke zuwa Gusau, kuma ya dawo Cahe ya kwana. Babu ɗan kishin gidan da ya fi shi. Saboda haka ga muna mashi addu'a, damar da Allah ya bashi da garin Bilbis da ƙasar Cahe da Zamfara ma gane ya tsaya ma kawai Zamfara Central har da ce ya gangara wajen. Allah ya ba shi ikon taimakawa. Allah ya ba shi duk abin da ya gabata a majalisa ya tabbata. Allah ya sa ya yi haka. Kuma Allah ya albarkaci ƙasar gaba ɗaya. Dan dukiya a shiga gaisuwar mu, muna gaisuwa, Allah ya ji kansu, Allah ya fasa sako na abincinsu na marigaya, na 'ya'yan marigaya da kuma 'yan kuɗin suna ga kwamishinan ba da agajin gaugawa, dama aikin shi ne. Insha Allah zai bayar. Kuma a yi mana hankuri, kuma addu'ar da ake yi kamar wanda ce mutanen nan na nan har yanzu suna aiki, a cikin da addu'a. Mun gode ƙwarai, mun gode ƙwarai. Na farko, abin da ya kama wannan gari na Mada, mai gidanmu gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya umarce mu mu zo fiye da kwana 5 da suka wuce. Lokacin da na shirya kwamiti na mu zo, to ga al'ada sai an tambayi masu jami'an tsaro, kuma ga lokacin sun gaya mana za su yi wani aiki bakin ranar Lahadi. Abin da ya taso da Tsafe ya kawo Mada ya iyaka da Birnin Magaji, suka ce mana gan mu zo mu ɗan kira su. Shi ne muka kwashi tawagan mu, muka je Maradun, muka je Zurmi, muka je Ƙaura. Jiya ma muka kwashi tawagan mu muka je ƙasa Anka, farar ƙasa da Bawa Bagega, muka shiga Ɗan Gulbi, muka shiga Bindin, muka je Ɗan Kurmi. Muka dawo jiya da daddare, muka tambaya aka ce muna da mun shiga yau, sai sa muka zo. Su muna ba da hankuri akan tsaikon ba a gan mu da sauri ba. Kuma muna tunatarwa, ita ne garin Mada gari ne wanda a cikin zuciyar mai gidanmu Dr. Dauda Lawal. Kuma san gari ne wanda aka taimaka mana aka zaɓe mu kamar wanda ya dace, kuma ƙarƙashin ƙaramar hukumar ci. So ba shakka kuma kuna da haziƙin ɗan majalisa. Wallahi wancan babban cewa yaro ɗin honorable member ne. Duk da kuma na ce yaro na daidai don na yi sau huɗu shekara 16, shi kuma ya ta farko ne kenan. To yaro ne gare ni. Wallahi yana daga cikin masu matsawa akan constituency ɗinsu. Duk lokaci abu ya faru zai bugo ya gaya mai in buga, ya ma nuna shi. Akwai da marufe da ce mishi da kai da gwamnati wani kuɗi, kana magana 'yan babu mai, mu kuma muna ba su mai kowane lokaci, to nawa za ka ba su yi ma aiki? Yau ga shi da baki ne ya faɗi yana ba da kuɗi mai ba aiki. So honorable, sannu ka da ƙoƙari, yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. Salin ciyaman ɗinku na sani da yake haziki ne. To da wannan nake cewa dukkan abin da ke faruwa garin Mada da wani da ruwan goyon dukkan ƙauyuka, mu muna ganin akwai jami'an tsaro a cikin Mada, kuma suna iya kai ɗauki idan ta taso, har ma na tsaya su kawo ɗauki. Amma labarin da muke ji, Ba su yi ba su gana su da lallai. To wannan mun ɗauke shi a matsayin koke, kuma daga yanzu, honorable member, uban ƙasa, wallahi zan gabatar da wannan magana ga mai gida. In canza aka yi a canza, in zama aka yi da su a zauna domin su aiki. Ba su da amfanin zakkuwa su nan bayan aiki. Don haka ga idan mai kaki ya zo ga gari bai ta aiki ba, ai da shi da iya duk ɗaya muke, tunda ba wani bambanci. To za mu ɗauki wannan kwamfunan ne na ƙwarai, honorable member. Sai kuma abin da ya kawo mu, gaisuwan NCPG guda uku sanadiyar abin da ya faru wancan sati. NCPG ma'aikatanmu ne, mun ɗauke su zai su taimaka mana, kuma tsaye suke su taimaka. Sai Allah ya amshi rayuwar uku daga cikinsu. To ko guda ne kamata mu kawo kanmu wurin jajanta da gaisuwa da mu ci mu saura hoho da aiki, domin su ɗaukan mu su suna taimaka ma al'ummar mu ne. Waɗannan bayan Allah guda uku suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamsa su, Allah sa su huta. Kuma sai ruwan ɓore da wani wanda muka samu labarin kusan mutum 15 da ma shekaran jiya a nan hanyar da muka biyo wani gari Shomore, akwai wani ɗan banga shi ma sun zama 16, shi ma an kashe shi. Duka dai wannan zalunci ne, Allah shi isa muna. Muna gaisuwar su, Allah ya ji kansu, Allah ya alhamsa da su. Kuma dukkan waɗannan su waɗannan CPG dai akwai saƙon da zo da shi daga mai girma gwamna na abinci zuwa ga iyalansu da kuma yan kuɗin suka samu domin a yi cewa ne. Su ma waɗancan mutane 15 da ɗaya ɗin na shekaran jiya a Shomore, shi ma akwai abinci da muka zo da shi, amma su gaskiya ba mu kuɗi ba, abinci yanzu zo musu da su kuma a basu insha Allah. So da wannan nake cewa magajin garin Mada da ƴan uwanmu na Mada, mun dai tuna wannan matsalar tsaro gadon ta mun kai, kuma ga gwamnati kusan biyu, ita ma da muka gada gare ta, ta gada ga wata ne, amma sai ya fi kamari ga tata kuma ya taho biyo mu. Mu dai abin da sun kai ba za mu yi ba, abin da sun kai sulhu sun kai, suka zauna da waɗannan da mutane suka nemi abin da suke so suka ba su, suka ƙara ƙarfi, mu ba za mu yi ba. Mai gida Dauda Lawal yana nan kan bakanai, ba zai yi sulhu ba da ikon Allah. Kuma rashin sulhun za mu nemi Allah ya taimaka mana kaɗan kaɗan har a kai ƙarshen wannan bala'i. Rashin sulhun guda shi ne, shin da wa haka sulhu? Sulhu ko da irin Hausa mu ta can yamma ga Zamfara, ai sai akwai jayayya ko akwai matsala, ko ma tsakanin da mata sai a yi sulhu, tsakanin aboki da aboki sai a yi sulhu. Wato rashin gamsuwa da abin a tsakaninku shi ke kawo sulhu. Kuma da tijai na ƙwarai su zauna su kai ƙarshe kuma a samu lada. To amma yanzu waɗanga ba faɗa ba ne ko wanda ba ake son a samu a ce tsakanin Hillani da manoma, ba shi ba ne, ya wuce. Don ba kan burtali ba ne, ba kan mashaya ba ne, ba kan shigowa gari ba ne, sana'a ce wasu na ɗaukan maransu. Kuma sana'a ga akwai kowane ƙabila ciki, da masu ba da labari da cikin gari, da wanda suka san daji, da wanda suke da wayon kawo makamai, duk suna suka haɗu suna wannan sana'a. To idan ka san su suna akwai mai yiwuwa a kan ɗinsu a Mada, wani abu ya faru ta su koma ƙasar Katsina. To su ko mutanen ƙasar Kaduna in suka shigo suka tsaya da kana hana su yi so da wa za ka sulhu? Babu abin da ya kamata bacin mu roƙi Allah mai ta addu'a, kuma mu haƙƙin mu ne mu kawo jami'an tsaro a yi ba dare ba rana har a kai ƙarshen su. Kamar satin gada ya wuce, mai gida na can, amma ya yi duk abin da ya aka kawo jami'an tsaro masu yawa da kayan aiki. Su ne su ce za shiga aiki ranar Lahadi da dare har zuwa yau, har yanzu suna cikin dajin.
Abin da suke yi, muna roƙon Allah ya ba su nasara. To shi ne za mu yi da mutanen ga mu yi gaba da gaba, mu kai ƙarshen su. Amma in ba haka ba, Alhaji, an cin ma gidanka, an ɗauke ka, kamar a wuce ma da kai kana tattalin kuɗin kuɗi, an kashe ma mata, ko an yi zina da ita, ko an ƙone ma rumbu. To ina magana ka ce sulhu ko wani jayayya ka ta sulhu? So wannan muna roƙon ku, ku ƙara hankuri, ku ci gaba da muna addu'a, ko ku fahimci halin da muke ciki na cewa abin nan yaƙi za a yi da su, abin nan addu'a za a yi da su, ba abu ne nan yanzu yanzu ka zo kai magana kowa ya wuce ba. Wata rana na zauna ni ina mataimakin wani, amma hankali na ya dawo, ina ɗan wani tunani. Sai na ce, wani ina yaro na san can ƙauyukan mu akwai wanda aka ce Madawa, in ya ɗaura gari ba mai shiga, ba mai fita, ba mai iya zuwa kusa. Akwai wanda ka cewa ma kai ku zo, ku zo, su kira azzalumai su zo su hagarkar sarki ga al'adar dauri. Yau duk ina suke? Babu su, ba mai iyawa. Dalilai na sa mun ka bari irin dalilai na addinin Musulunci. To mun yadda haka ya kamata. To amma ku duba su kenan, in haka ne to babu wata gudun maza mu nema ille addu'a zuwa ga Allah mu samu sauƙin wannan, kuma shi da aiwaka. To nake kira ma uban ƙasar Mada da ƴan uwanmu, ku amshi gaisuwanmu da muka yi muku, kuma ku yarda da ba abin da ya kamata mu yi sai addu'ar nan da kuma jajircewa domin mu yaƙe su, su yaƙe mu. Allah ya ba mu nasara. Wannan abinci da na ce da 'yan kuɗi na CPG za a same su ga hannun ɗan majalisa da kantoma. Kuma wannan koke da kuka yi, wallahi ya shiga zuciyata na mutanen da annan ba su aiki. In ba su aiki, babu amfanin zaman su. Sun zama wani gari Hotoro.
Amma ba su da mota.
Ba mota ba su da. To wannan duka yana daga cikin abin da mu gabatar Allah ya da yake muna son mu wuce a ƙasar Bungudu. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri. Sai kun ji mu kuma ɗan majalisa kamar da ka saba a dame mu a matsa mana, shine aikin ka. Muga cewa an canza waɗannan jami'an tsaro, su kuma masu aiki a ba su mota da 'yan kayan abin da ya kamata. Mun gode ƙwarai.